Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 57. Da ta so ɗauke idanunta a kansa ta kasa, wani abu take ji na mata yawo a duk wani sassa na jikinta. Yana haifar mata da kasala mara misaltuwa. Haka ta kasance a gunsa, duk yadda ya so ɗauke idanunsa a kanta ya kasa. Wani abu yake gani akan fuskarta wanda yake gani bai taɓa ganin sa ba akan wata. Ita ce ta ƙarfin halin janye ta fuska don ganin kallon ma ba alamar ƙarewa ba ne ba. Ta dukar da kanta ƙasa ta shiga murza 'yan yatsun hannunta, tana jin zuciyarta na wani irin beating da wani irin yanayi. Iska ya shaƙa haɗe da furzar da mai zafi ya lumshe idanunsa da suka fara canzawa. Ya samu a hankali ya cije lips ɗinsa haɗe da girgiza kansa. Sai da ɗauki kusan 5 minutes a haka bai samu ya furta uffam ba. Na faɗa miki ban ga duk wani assignment naki ba. Baki da test, baki da assignment, haka zalika ma baki da exam. Me yake so na baki? Bayan abin da na baki kuma, ya faɗa haɗe da miƙewa ya zagaya koma kan kujera ya zauna, sai dai still idanunsa na kanta. Ɗago da idanunta da suka cika da hawaye ta yi rauro da su cikin muryarta wadda abu ɗaya za a yi mata wanda ba daidai ba ta saki kuka. Ta ce ba komai, na haƙura, amma duk abin da aka lissafa na san na yi su. Na bar ma Allah. Tana faɗa haka ta miƙe za ta bar ofis ɗin tana share ƙwalla. Ta zubo mata ba tare da sanin ta ba. Baki ji ba, ya faɗa. Bata juyo ba amma ta tsaya. Kada ki saka damuwa a ranki, zan gyara miki, zan kuma duba assignment ɗinki na gani duk da kin ce kin yi. Ya faɗa ba tare da ya kalli inda take tsaye ba. Sai ma jawo file ɗin da ke gaban sa yi. Da gaske uncle? Ta faɗa da wani irin ƙarfi wanda ya saka ya yi saka tafin hannunsa haɗe da kai kallonsa inda Ashraf ke kwance, wanda shi ma magana ta firgita shi. Ya tashi haɗe da fashewa da kuka. Kallonsa ya mayar kan fuskar tata ya sakar mata harara. Gane da Ashraf ke kuka ya sa ta nufe shi ta ɗauke shi haɗe da sakar masa murmushi. Ganin ita ce saka shi sakin murmushi haɗe da ƙanƙame ta, ta shiga juyi da shi cikin ofis ɗin suna dariya. Ya kasa ɗauke idanunsa daga gare su don ba ƙaramin burge shi hakan yayi ba. Wannan kenan. To sai misalin ƙarfe 8 na safe farka inda yake cewa in baliya a sai kallon da yake bin ɗakin da mutane masu farare da pink ɗin kayan da ke shigowa don diba lafiyarsa. Inda ya tuno da photo da message ɗin da Faruk ya turo masa, yakan ji kamar a cire masa zuciyarsa ko zai rage jin abin da yake ji. Ya firgice, ya zama wani iri daban da shi. Sai lokacin da ya tuna da lokacin da ciwon ya riske shi, Sweetie ba lafiya, sai lokacin ya buɗe baki magana. Zuwa lokacin har masu fararen kaya suna kokwanton cewa ko ya samu matsala ne. A yinin ranar yarinyar a jikinsa ta yi, duk da ba wani ƙarfin jikinsa yake ji ba, don idan zama zai sai an kama sa tukunna. Amma haka ya daure yana riƙe da ita, ta makale masa kamar mai jin ɗumin mahaifiyarta. A nashi gefe yana jin wani abu dangane da yarinyar, yana jin tana yaye masa wani abu da ya rasa a rayuwarsa. Yana ji a cikinsa yarinyar wani haske ce a gare shi. Idan ka kalle su ko kai waye sai sun baka tausayi, amma ta kasa jure kallon yanayin, tana mai jin wani bad feel. Don abun yana tuno mata da rayuwarsu ta baya, ita da mijinta ne, gashi ya rasu, yanzu ya barta da yaro. Ba dan ta san girman alƙawari ba da ta ɗaukar Muzaffar ba da ba abin da zai hana ta sanar da halinsa gaskiyar lamari ba. Ko za su tausaya wa yaron. Su sun san ba shi da lafiya, ya musu iyakacin ƙoƙarinsa, laifi daga ƙarshe yarinyar ne, ko sun sanar da ita abin da ke faruwa. Gashi ta riga ta ɗauki alƙawarin ba za ta sanar da kowa ba me ke faruwa. Haka zalika ba ta taɓa sanar da kowa wace ce ainihin mahaifiyar Jawal ba. Wannan kenan. Bikin sai Hasina da sauran maid ɗinsu su shida ya kan kama, don dama tsaiko aka samu da kowacen su tana ɗakin ta ma, sai dai abubuwa da ke faruwa yasa aka ɗaga bikin. Su Hasina sun sa ran Muzaffar ya zo don su gaida su ta koma, sai suka ga babu alamun sa har aka fara gudanar da event ɗin biki kamar yadda suke yi. Mufida ta so zuwa bikin amma Faruk yana ta ce bata isa fara zuwa biki ba, don haka babu inda za ta je. Cike da kuka ta ce, ya Faruk, bikin yan uwana ake yi zaka ce ba zan je ba fa? Wata na nawa a gidan da zaka ce ba zan je ba? Na ce ba za ki je ba, idan kuma kike da iko da kanki sai ki tafi. Ya jiyo zai bar falon, da sauri ta sha gabansa ta ce, haba haba, don Allah ya Faruk, ka bari na je mana. A tsawace ce, don ubanki na ce ba za ki je ba ko? Kada ki saka da lullunka miki duka a gidan nan wallahi. Anya ko ya Faruk ka san me kake cewa kuwa? Ubana fa, ubana ka zaga? Harara ta ya galla mata. Ya ce shi uban naki ya fi ƙarfin a zage shi ne? Kada ki cika ni fa na kai ga dukanki. Mijin da nake aure yake zagin ubana, ta faɗa a riƙo hannunsa don gaskata ko shi ɗin ne ya magana. Allah mafi da idan baki sake ni ba zan wanka miki mari ne a nan gurin. Saki hannun da shi da durƙushe a wurin ta saki kuka haɗe da dafe saitin zuciyarta. Jiya da take mata zullo kamar za ta ɓallo ƙirjinta ta fito. Ko kallon inda take bai yi ba ya tafiyarsa. Idan ba haka yake ba, ba abin da zai sa yanzu ya bar ta ta fara zuwa estate ɗin nan ba. Ba zai hana mata zuwa ba, sai dai ba yanzu ba.
Dalilin da ya hana mata zuwa bikin kenan har aka kare biki aka ɗauke kowaccen su aka sada ta da ɗakin mijinta. Mufida bata je ba, an duk wanda ya kira phone ɗinta switch off take.
Inda ko phone ɗinta na ga hannun Faruk ya sa ya ce ba zai bata wayar ba har sai da suka bar ƙasar. Duk da zafin da ta ɗauka da shi, bayanin lokacin da yake da buƙata ita da buƙata da ita ba yayi ba, ko da safe ne ko da rana ba, haka zalika ko dare ne idan ya so yi sa ransa da ita. Idan ta nuna ta gaji, ya danne ta yi abin da yake so yi. Ya tafiya sai bar ta cikin ciwo. Tun ba je ko ina ba ta fara kukan wannan aure, ta fara recover ɗin abubuwan da suka faru zamanta da Muzaffar. Za ta iya lissafo sau nawa suka kasance a raye sunnan ma'aiki da Muzaffar. Ba zai wuce su uku ba, duk da na farkon su ta sha wahala sosai. Sai dai ta ji wani abu dangane da haka. Haka zalika yan biyu yin su na biyu ta ji zafi, sai dai ba irin na farko ba. Ba za ta iya masa da ta ji ba a yin su na uku ba, don wannan zai zamo sirri a tsakani. Amma ranar za ta ce cewa kowa ta fi sani wannan sirri wanda ya batar da ita cikin duniya take, ya sanya ta a cikin wata duniya wadda ta kasa fuskanta a ina take. Tun aurenta da Faruk ba za ta ce ta taɓa jin wani daɗin abu da yake shiga tsakaninsu ba, sai dai ya ta yi, amma ita kan ba ta taɓa jin wani abu dangane da duk wani abu da ya mata. Sai ma a ƙarshe ciwo da zafi za ta ji shi. A iya aurenta da iyakacin shi, a iya aurenta da shi iyakacin shi ya ta shiga ta ba tare da ya romance ɗinta ba ko ya mata abin da za ta ji daɗi ba. Shi ne biya ma kanshi buƙata kawai, that is all. Astaghfirullah, ta faɗa, wasu hawaye masu zafi da raɗi suka zubo mata wayanda bata san dalilin sakowarsa ba. Bata san me ya kawo su a halin yanzu ba. Ta sani ta kuma take sani. Ta san duk yadda aure yake, aure ne. Ko da ba da san ma'auratan aka yi shi ba, amma mai son zuciya ya rufe mata idanu. Ta aika laifuka masu muni a aurenta. Na farko, ba taɓa yin abin da zai burge shi ba, sai dai saɓanin haka. Ta rufe idanunta ta yi masa rashin mutunci mara misaltuwa. Duk haka bai yi ba. Da aurensa akan take waya da gadi wanda ba muharraminta ba, ke yin abubuwa son ransu. Buga zuciyarta da ta da wani irin force, tunawa da son zuciyarta na ƙarshe da ta aikata a rayuwarta da shi, wanda ko shi da aka bata da shi za ta fi ganin hakan ma fiye da yadda take gani a yanzu. Ita ta haife ta, kusan kwana da yini tana ta naƙudarta. Ta same ta da ƙyar, bata sani ba ko ita ce kaɗai rabonta na duniya ba. Bata san me yarinyar za ta zama ba in future ba. Tun kafin ta zo duniyar ta su watsar da ita. Duk bata yi ishara akan yadda ya dage sai ta haifi yarinyar nan ba. Ita dai abu da ita sani, ba ta son iska, ba za ta iya zaman aure da ɗan iska ba, haka zalika ba za ta haihu da ɗan iska ba. Ita kaɗai ta sani, ba ta tunanin yadda za ta canza masa rayuwa ba. Ita dai ta fatsare shi ne kawai, ɗan iska ne. Har yanzu take azama kanta wannan tambayar. Shin da ita da shi wane ne ko wace ce ya fi wani zama ɗan iska ko yar iska? Duk tarin laifin da ta aikata masa, ta wanzar da diyarta, son zuciya da son wani ya hana ta kalle ko da inda yarinyar take don kawai kada ta tausayin ta. Ta kasa rabuwa da mahaifinta. Har ta kai bata sai da fuskar baby take ba, balle a zo ga sunanta. But he still care about her. Duk da abubuwan da ta yi masa, he still lie. Ya yi ƙarya saboda kada mahaifiyarsa ta rage son da take mata. Kowace irin zuciya ga Ami, idan ta ji abin da ta aikata sai ta tsare ta. Ya Rabbi, ta faɗa so sound tana mai fashewa da kuka mai tsima zuciya. Alƙawari ta ɗauka komai Faruk zai mata ba za ta taɓa nuna masa gajiyawarta ba, don ta san abin da ta aikata ne take girba. Wannan kenan. Sai take cikin doguwar riga na wani material wanda ya bayyana dogon sura ta jikinta na ƴa mace. Ta yani kaji da wani bel da shi da babu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Hannunta riƙe da bag, ɗayan kuma riƙe da key ɗin mota. Taku ta take ɗaiɗai sakamakon wasu uban heels da ta saka wanda idan ta yi ba daidai ba sunan ta sorry. Abinci ke ƙoƙarin haɗawa a lokacin Faruk ya ce mata yau za su yi baƙi, haka ya saka take sauri ta ga ta haɗa masa abincin. Gashi ba ta da sauri wurin yin abinci domin ko komai ɗaya take yin shi, ta fi ta ce ta gama wannan ta yi wannan, haka yasa take daɗewa ba ta ƙare abinci. Knocking ɗin da ta ji ana yi ne tsaye da ita, ta nufi ƙofar ta buɗe. Tun daga ƙasan ƙafafun take binta da kallo ta sauke saman fuskar ta har take sakar mata murmushi. Murmushin ita ma ta sake wanda da kallon sa zaka san da biyu ta yi shi. Kamun ta ce, "Matar uncle, ki shigo daga cikin mana," Mafi ta faɗa tana mai matsa daga gefe don ba ta hanya ta wuce. Ba musu ta wuce ciki ta samu ɗaya daga cikin kushin ɗin ɗakin ta zauna. Wurin fridge ta nufa ta ɗauko mata gorar ruwa ɗaya da drinks ta ajiye mata gabanta. "Me yake damun ki ne haka? You are so silent. Dan kin rame sosai. Kada ki ce min kin yi ciki tun yanzu dai." FT ta yi Mafi tambayar a jirwada ta haddasa ma Mafi tashin hankali. Bata san lokacin da bakinta ya furta ciki ya furta ba. "Ciki? Ni? A'a wallahi. Ki addu'a Allah ya sa ba shi ba ne ba," FT ta faɗa tana murmushi da ke ƙara mata kyawu. Ga ta black beauty. Mafi yawan duk magana FT ce ke yin ta don hankalinta a matuƙar tashe yake. Maganar da ta tsinkayo FT na yi yasa ta saurin mayar da hankalinta gunta. "Na ji Uncle Faruk na cewa cikin satin nan za ku bar ƙasar nan. Zan baki shawara.
Ɗaya, ban ce ki amfani da ita ba, zan baki ita ne kamar advice to you. Kada ki kuskura ko ki yadda Uncle Faruk ya bar ƙasar nan da ke. Zaki zama masa abu mai wuya. Zai zama masa abu mai wuya ya barki ƙasar nan, sai dai ki yadda zaki ya barki nan ɗin zai fi miki alkhairi. He love you, zai iya yi maybe hakan sai ya sa ya barki ɗin. Kada ki tambaye dalilin haka, idan har bai barki ba ki zauna nan ɗin ba, idan ku tafi za ki ga dalilin nawa. Ta faɗa tana mai sakar mata murmushi na mugunta. Kawai ita kaɗai ta san wani hali Mafi za ta shiga muddin ta yadda ta bi Faruk ɗin. Wani yanayin da Mafi ta shiga ta da tana ƙoƙarin ɓoye halin da take ciki sa ta ce, "Kada ki fa sa ma kanki damuwa." Abincin da ta ɗaura ya sa ta miƙe ta nufi kicin ɗin, jikinta a matuƙar sanye. Bata jima ba ta bar gida, don ko da Faruk ya dawo tare da abokanansa ta yi wucewar ta. Ganin abokan da Faruk ke takama da friends ɗinsa ya saka wa zuciyar Mufi tsoro, ta kuma fara tsinkewa da al'amuran Faruk. Zaman da suka da shi na wata 5 zuwa 6 ta fara gano wasu halayya nasa wayanda kwata-kwata ba su yi mata ba, sai tana ƙoƙarin ta ga bata nuna gazawarta ba. In dan shiga sun shiga mutunci, don dukkanin su su biyar jamfa ce suke sanye da ita, sun kuma saka huluna a kansu, amma haka kawai ta ji ba su kwanta mata ba, ta kuma aza ayar tambaya a kansu. Bata ida tsinkewa sai da ta biyo ta gun za ta wuce ba tare da sun ga wucewarta ba, ta ji ɗaya daga cikin baƙin yana faɗa, "Lallai aboki, kai babban kamu, za ka kuma samu babban kai." Ta faɗa yana ba ma Faruk hannu, suka tafa haɗe da kashe masa ijiya ɗaya. Sauran suka ɗauke shi wa. "Bari bari abokina, ni kaɗai na san tanadin da ni na san, kuma da ikon Allah zan samu babban kai a wannan tafiyar." Ka ce mu ma za mu shaida, babbar shaida ma za ku yi maza. Babbar shaida ma za ku yi maza. To Allah ya kai mu lokaci. Nan suka ci gaba da yin taɗin su, wanda mafi yawancin kalaman su bata gane me suke cewa ba. Bata gane ko ɗaya daga cikin abin da suka ce ba, sai dai kalmar nan ta tsaya mata a rai. "Mufida, Mufida!" ya kwala mata kiran da ya maida ita cikin hankalinta. "Lafiyan ki kuwa?" ya faɗa yana shafa fuskar ta da sanyo son janyo ta jikinsa. Ta yi saurin ja da baya da faɗin, "Lafiya ƙalau fa, na tashi faɗuwa ne. Bari ɗauko ruwan." Ta yi magana a jira da saurin barin wurin. Girgiza kan shi haɗe da taɓe bakinsa ya juya masa. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahman.